Hassan Makeup ya ragargaji Mai Nasara kan Turanci. Luwaɗi a Arewa na neman zama bala'i, akwai matsala jama'a. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wata kissa, wani abin da ya faru inda Malam Ibrahim Daurawa ya fito ya bayyana abubuwan da suke faruwa akan matsalolin luwaɗi da matasa ke yi domin su samu abin duniya. Shine fa ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda mutane da yawa suka shiga cikin firgici. Lalle wannan abu da ke faruwa a arewacin Najeriya abu ne wanda ya kamata kowa ya buɗe kunnensa domin ya saurara. Wannan bala'i dai ya afko tun da daɗewa, amma bai faru mutane sun fara sani ba, ta fara fitowa fili ba sai a 'yan kwanakin nan, 'yan shekarun nan. Wannan dai rikici da yake afkuwa a tsakanin matasa wanda suke bin masu kuɗi maluɗa, ko mu ce 'yan luɗu, wannan dai shine ya karaɗe. Yanzu mutane suka gane cewa fa akwai matsala, ba a banza bala'i da masifa ke afkowa al'umma ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin faifan bidiyon, sai ku gani idan ku abin da Malam Daurawa ya faɗa da kuma wanda ya sharhi akan wannan abu. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe.
Yanzu wani kawai sai ga ɗansa da iPhone, kuma yana hawa doki, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, ya ga irin kuɗin da yaro yake samu, ko baya wata sana'a arziki, kawai sai dan ƙoshi ya kawo mana shi Hizba, ya ce ku tambaye shi, ban yadda da yaron nan ba. Muka sa da suka zauna da shi, gaya mana me yake faruwa. Da zai yi musu, da ya ga bulalai, tun ba a dake shi ba, ya ga wata doruna mai baki biyu, sai ce a tsaya zai bayani. Wallahi malam, abin da ya faɗa har yanzu ba ma so mu fito da shi waje. Waɗanda suke luwaɗi da shi da waɗanda suke ba shi kuɗin, in ka ji sunayensu malam, ba za ka iya bacci ba. Muka ce to kai ɗanka fa ya lalace, ko ba za abin ya yi muni, kuma waɗanda suke luwaɗin da shi mu kanmu sun fi ƙarfinmu. Sai dai ka bawa Allah, ka ci gaba da addu'a, Allah ya shirya ma ɗanka. Ma sun fi ƙarfinmu. A iya wannan abin namu, yan wannan dokar tamu, za mu iya gurfanar da su. Su suke gurfanar, wato wa zai isa gurfanar da su? Ka ma gansu balle ka gurfanar da su. Ko gurin da ko ma aikin Hizba kake ba ka iya shiga ba. Security gurin ma ba Allah ne ya shiga ya ɗauko su ba, ko ya tura mala'ikan mutuwa ya je ya ɗauko su ba, mai iya taɓa su. To shi yasa kuga Allah ya ce a kiyaye wannan. To akwai kuma zina.
Ai Allah gafarta malam, maganar luɗu-luɗun nan ba, akwai mutane a social media nan wanda da yawa kuɗinsu a luɗu-luɗun nan suke samu. Wato jama'a, bari in gaya muku wani sirri. Sirri ne wanda na san da yawa mutane ba su sani ba, amma yau zan gaya muku wannan sirrin. Wato kun ga maganar luɗun da malam ya yi nan, ku saurare ni da kyau ku ji wani abu. Akwai mutane da yawa wanda a social media nan, mu da muke social media mu muna kallon su ne, mun san cewa wurin samun kuɗin su kenan. Wato jama'a, abin da nake so ku gane shine yawancin mutanen da su an fi sanin su a TikTok ne. Saboda a arewan nan, most people a arewa a TikTok ne suka fara social media su. Yanzu ne mutane ɗaya biyu suka fara buɗe pages nasu a Facebook. Yawancinsu a TikTok ne. Kuma bari in gaya muku abin da baku sani ba, TikTok baya biyan Najeriya. In ka samu kuɗi a TikTok, ku saurare ni da kyau jama'a, ku ji bayanin da zan muku akan maganar luɗu-luɗun da malam ya yi nan. In ka samu kuɗi a TikTok, live ne ka je. Live ne ka je. Somebody like me, ko kana da pages a Facebook yanzu haka, idan na je Facebook naka, na je na duba, in na ga views naka, zan iya gaya maka wannan shine kuɗin da ka samu. Bana buƙata kai sai ka gaya mun. Ko ban gaya maka exact amount ba, zan gaya maka range tsakanin daga naira kaza ne zuwa naira kaza ka samu. TikTok baya biya. Yawancin arewa wanda zaka ga mutum na da followers miliyan 2, miliyan 1 da wani abu a TikTok, Najeriya baya biyan TikTok. In ka ga mutum ya samu kuɗi a TikTok, ka je live ne. Sa'annan abu na biyu na hanyar samun kuɗi a social media nan shine endorsement, kamfani su baka ambassadorship. A arewan mun nan dai mun san da cewa bamu da manyan-manyan kamfanonin da zai ba ma mutum ambassadorship irin miliyan 50, miliyan 100. Kun san babu shi. Kowa ya san da wannan. To ko da a ce an baka ambassador ma, ambassadorship ba wai an ce ma mutum, zaka ga mutum ya zauna ya ɗauki hoto da kamfani an rubuta miliyan 10, miliyan 15, miliyan 20. Ba wai an ɗauki kuɗin ne an ɗauka an sama mutum a account ba fa. No. Ambassadorship yana aiki ne kaman affiliate marketing ne. Kuɗin nan za a biya ka ne based on clients da ka kawo ma kamfanin, based on mutanen da ka kawo ma kamfanin suka patronizing business ɗin kamfanin.
For example, za a iya ba mutum ambassadorship na miliyan 20. Highest an sa masa kuɗi mai yawa a account nashi, farkon farawan a sa mishi miliyan 1, miliyan 2. Wani ma ba a bada ko sisi. Wani ko sisi ba a bayarwa. Sai mutanen da ka kawo ne, yawan mutanen da ka kawo shine da a ce maka percentage kaza za ka samu a ciki. In ka kawo mutane ya kai kaza, kafin nan da a baka miliyan 10. In ka kawo mutane ya kai kaza, kafin nan da a baka. Ba wai an ka ga mutum ya ɗauki hoto an ce an ba su ambassador, an sa miliyan 10, miliyan 20, shine an ɗauki miliyan. No now. Mu da muke kan wannan social media, we know how this thing works. In ka je kudu, a kudu ne zaka ga akwai manya-manyan kamfanoni da ga suna ba mutum ambassador na irin 50 million, 100 million. Why? Because there are big companies, international companies a can, which we don't have them here. International companies akwai su a can. Kuma wa'ancan a can nasu samun client yana zama musu da sauƙi a wurin, a can wurin. In an ba mutum ambassadorship na 6 months, one year, sometimes before one year nan ma yayi, zaka samu ya meet up the target nashi, an ba shi kuɗin shi cash. A arewan nan ba mu da su a nan arewa wanda suke da wannan abu. So mutane da yawa a nan arewan nan da wannan lulu na ke samun kuɗi. We just don't want to call name, but we know them. Musamman waɗanda zaka ga a TikTok ne su suka fi followers. Facebook yanzu ne suka shigo. Facebook ne yake biya. Facebook biyan ma ba kamar na da ba. It was before yadda yake biya sosai, yanzu baya biya. Na ce maka yanzu a Facebook, in dai Facebook ne, if I look at your views, I know. Kai, ba kowane video ba ne kuma ake biya a Facebook kan ma. Duk inda na ga video mutum ka posting video, idan za a biya ka video na sani, in ba za a biya ka ba na sani. In ka samu views, in na duba views din na san nawa ne aka biya ka akai. Na ce muku Facebook da social media da nake yin nan ba, ban ɗauko jikina kawai na jumping na shiga social media ba. I took my time lokacin da nake sea. One of my first captain na jirgin da na fara aiki da shi ba Krista ba ne, ba musulmi ba ne, kuma ɗan Philippine ne. He was the one da ya bani shawara, ya ce mun I should take my time and learn digital skills. Mutumin ilimi kan da an wuce an ba magana. Ya ce mun duk wani skill that has to do with online, I should take my time and learn it. Ya kira mun sunayen wasu skills lokacin ya yi magana, ya ce mun affiliate marketing, blah blah blah, so many things. Har ya bani shawaran koyi yin trading, forex, crypto trading, blah blah. Duka wa'innan abubuwa, including the content, social media content. Ya ce mun content, I should learn how to create content online and post, because any other thing da zan yi a rayuwa na duniya zan iya creating content da shi, kuma nan gaba rayuwan zai zo koma kan digital ne, content creation. Lokacin na ɗauki lokaci na yi rijista dura abubuwa da yawa, video editing, picture editing, affiliate marketing, blah blah blah, including this social media content creation da kuke gani. Na studying abun nan yadda ake studying a makaranta, da ka je makaranta ka zauna ka koyi abu, na yi duka, na yi su online. Da na zo na samu time na shiga cikin gari, na zauna a cikin Lagos, na attending classes daban-daban. I make sure that na mastering social media before in zo kai da YouTube, da TikTok, da waye, Instagram, all of them. All of them. Wa'inda suke biya a Nigeria, kun ga YouTube, YouTube ne asali shine wurin samun kuɗi. Idan ka ga mutum yana da subscribers da yawa a YouTube kuma yana samun views a wurin, to wurin ne gidan samun kuɗi. YouTube shine asalin standard wurin samun kuɗi wanda da a biya ka per views naka idan kana da views masu kyau a wurin. Facebook before yana biya mai kyau, amma yanzu ya lalace, baya biya kamar na da. TikTok baya biya a Nigeria. TikTok baya biya a Nigeria. The only TikTok inda aka iya kana Nigeria ka buɗe shine international TikTok, wato UK TikTok kenan. UK TikTok ɗin nan kuma da kuke gani, managing nashi daga Nigeria ba abu ne mai sauƙi ba. Ni yanzu haka in dai daga UK TikTok na sani, in daga Nigerian TikTok na sani, kuma there are content da ba za ka iya kana Nigeria ka post nashi idan dai international TikTok ne kai kana Nigeria, akwai content ba za ka iya posting ba. So idan naga pages na mutum, idan Nigerian TikTok ne, na sani. Because akwai content da in ka saka akai na san cewa wannan content din idan da a ce TikTok naka international TikTok ne, da yanzu haka an bani. So when I see one, I know. So most of the time ga mutum ya zo yana ce maka a'a yana da kuɗi, a'a mota kaza, baba. Especially idan celebrity a TikTok ne, baba, kuma ta kawai.
Ku manta kawai luɗu-luɗun da malam yake magana nan, da yawan su ya muna kallon su ne kawai. Idan mutum yana da sana'a, most of see, kuna ganin social media da kuke gani, akwai waɗanda suke da sana'a, you get? Akwai waɗanda suke da sana'a, eh, mutum yana da sana'a. Akwai wanda sana'an kana gani dai ka san wannan sana'an zai iya ba mutum kuɗi ya siya irin abu kaza ko kuma ya achieving abu kaza. Akwai sana'an da kai ka san dai kana gani dai ka san mutum ba zai iya achieving abu kaza da shi ba. Wayansu kuna son da ku yi tunanin cewa ai sana'a sirri ne. Ku dinga nema ma mutane reasons. Some of the things sun sai na ce muku, we don't have to call names, we don't have to talk about it, blah blah blah. But mu da muke social media, especially people that have sense, people that know what they are doing, when we look at people on this social media, we know what is happening. Akwai masu ɓuya da wannan social media, ana zuba luɗu-luɗun nan yadda ba ku tunani, da yawa da yawa. Kuma a cikin mutum 10 wanda muke suspecting, wanda muka sani muna suspecting din, ina mai tabbatar muku in an ƙirga sai an samu garanti a ciki wanda ya kai guda biyar wanda eh, da gaske ne suna yi. We know them, we know them, you get? Ana samun kuɗi a social media, ba ya ba a samu bane. Ni ba irin mutumin da zan zo in ce maka a'a, ba a samun kuɗi a social, a'a, I'm not that kind of person. Ana samun kuɗi a social media, but it depends on yadda kake managing social media ka. It depends on what you do on the social
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Hassan Makeup ya ragargaji Mai Nasara, mawaƙin TikTok, kan turancin da yake yi. Shi dai Hassan Makeup ya ce wa Mai Nasara har abada fa ba zai daina yin wannan turanci ba, domin kuwa Mai Nasara babu ruwan shi da shi. Kowa da ya san cewa Hassan Makeup yana ɗaya daga cikin mutanen da suke yi fice a masana'antar TikTok, inda suke cin karensu babu babbaka. To sai da a halin yanzu Hassan Makeup ɗin fa ya tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, inda nuna Mai Nasara fa shi ba sa'ansa ba ne. Sannan kuma in ana ko ana muzuru ana shaho, to lalle fa Mai Nasara ya mai da hankalinsa. Shi dai Mai Nasara kowa ya san cewa yana ɗaya daga cikin 'yan TikTok wanda suke yin waƙoƙi, daga abu ya faru zai fito ya saki waƙa. To a halin yanzu dai Mai Nasara dama ba a yau ne ya fara yi wa Hassan Makeup wannan shirme ba. Ya taɓa masa inda ya saka masa Hassan Makeup sarkin karuwai, wanda yanzu kuma ya fito ya ciccike shi akan turanci. To ga dai martanin Hassan Makeup, ku gane wa idonku.
Tomorrow I must do. Ko gobe sai na yi. Ko gobe sai na yi Ingilishi, in gaya maka Mai Nasara. Ko gobe sai na yi Ingilishi. Bakin ciki ne? Bakin ciki na fara koyan Ingilishi? Dan ka in je Abuja ka in sha wahala. Wasu shekarar na je Abuja haka nake shan wahala, sai na kira mutane suna gaya min yadda zan bada kuɗin ɗaki. Yanzu kuna koya shi ne kake bakin ciki, Aminu. Aminu mai zamani ko Aminu mai menene? Ka kiyaye ni to wallahi. Waka ɗaya, biyu, uku ta isa, Aminu. Ina dalili? Ka zo kai ta sarkin karuwai, ka zo kai ta man na ta Saudiya, yanzu ga wannan ka zo. Stop, dan Allah. Stop, I did not like you.